Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a kafanmu na tallace-tallace da interview, yau muna tare da babban baƙo kuma masani a harkar ƙwallon ƙafa, kuma masani a harkar ilimi, kuma masani a harkar kasuwanci. Dukkan wani fanni, wannan fuskar duk wani ɗa da yake cikin garin Azare da ya haura daga shekara 10 zuwa shekara 40, in dai kai matashi ne, ka san wannan fuskar. So lallai wannan tattaki yau ta musamman ta faro ne domin mu je gun Coach Mustapha Baba Yaro, ma'ana BBC. Muka yi tattaki domin mu je mu ji wasu abubuwa masu mahimmanci daga gare shi da rayuwarsa, wanda rayuwarsa abun burgewa ne a game da waɗansu mutane. Ranka ya daɗe sir, muna maka barka da yau.
Barka.
Da farko, masu sauraro da suke kallon mu kai tsaye a kafar Sabiya 15 Online News da kuma Mustapha Muhammad, za su zo su san sunanka a taƙaice, duba da da yawa mutane suna ce ji BBC, BBC. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Sunana Mustapha Baba Yaro, BBC, coach na SS Mila, coach 1 na SS Mila, saboda club ɗin yana da coach guda biyu ne, akwai coach 1, akwai coach 2.
Na'am.
So nakan kuma zama matsayin chairman na shi wannan football club ɗin.
Na'am.
Na farko ni a taƙaice, kamar yadda na faɗa, sunana Mustapha Baba Yaro. Akan ce mun BBC ya samo asali tun ina yaro. Sakamakon ɗan taƙaitaccen bayani zan yi a game da wannan sunan, yadda sunan ya samo asali. Yayuna ne sukan kira ni BBC sakamakon duk abin da aka tambaye ni, in dai an taɓa yin maganar da ni, akan samu amsar wannan abun. To sai suka kimanta da gidan rediyon BBC, in kana neman abu ko labarai ne, mutum zai iya baka. A taƙaice shine dalilin wannan suna BBC ɗin.
Na'am. Daga yau masu sauraro sun san dalilin da ake kira BBC. Na'am. Masu sauraro za su zo su san taƙaitaccen tarihinka, duba da kai mutum ne da ka taɓa ɓangare guda uku. Masani ne akan harkar ƙwallo, kuma kamar gashi ka faɗa coach, masani ne akan harkar kasuwancinka, sannan masani ne akan kuma kai ma'aikacin gwamnati ne kuma wanda yake harkar ilimi. Me za ka ce game da tarihinka a taƙaice? Kana da minti daƙiƙa kamar minti 3 a taƙaice.
To, assalamu alaikum. Bari in fara tunda an ce a daƙiƙa ɗin. A tarihina a taƙaice, ni Mustapha Baba Yaro ɗan garin Azare ne. An haife ni a garin Azare, na taso na yi karatuna duka a garin Azare, sai jami'a da na yi a Gaɗau, Itas Gadau Local Government. So na yi primary school a Umar Faruk Primary School. Na yi secondary school a makaranta guda biyu, na yi Government Day, na kuma yi Demonstration Secondary School. Makarantu da na yi high institution, na yi College of Education, na yi kuma State University na Gaɗau. So a taƙaice yadda na yi karatu kenan. Na taso a ita harkar ƙwallo da aka bani topic guda aka ce in tattauna akan ƙwallo. Ina coaching ɗin ƙwallo for the last 20 years. Na fara shi a unguwarmu tare da ƙannena da abokai. Muka ga cewar ƙannena suna ɗan bubbuga ƙwallo. Dama ni mai sha'awar kallon ƙwallo ne saboda na taso gidanmu akwai masu hidimar ƙwallo, wato yayuna. Sukan taso suna supporting ɗin club mai suna Nati Jet. So sakamakon haka muna zuwa wannan kallon ƙwallo da komai. Kullum hobby na da tunanina shine ya zan yi in taso na kai matsayin wannan coach ɗin wannan club Nati Jet ɗin, saboda nan na taso nake supporting. To a haka na ga akwai policies, nakan yi kallon ƙwallon Turawa, ina supporting club mai suna Arsenal. Policy ɗin wannan club ɗin dama integration ne, ka tsamo, educating, kai ba da ilimi a ƙananan yara, kai promoting ɗinsu. Sai na zo in ce bari in fara da ƙannena. So na zo na buɗe club, muna yi tare da ni da wani wadda muka ƙirƙiri suna, muka saka wannan club ɗin suna SS Mila. Tun ma muna yara, tun ana ƙwallon babu takalmi sai da safa da sauransu. A haka muka fara wannan gwagwarmayar har zuwa wannan lokacin da ya kai har zuwa matakin da muke a yanzu, shi a wannan harkar ƙwallo kenan.
Harkar ilimi kuma, bayan na gama College of Education, a nan na je na interview a Bauchi, na samu aiki da TSC, Teacher Service Commission, aka yi posting ɗinmu zuwa SUBEB. Muka yi ta gwagwarmaya a nan har zuwa na samu aiki, aiki ya tabbata aiki ne nake koyarwa a matakin primary school, saboda dama State Universal Basic Education ne. So a taƙaice shi ne abin da na yi a fannin ilimi. Shi kuma fannin kasuwa, na taso dama ni mai gwagwarmaya ne, na yi sana'o'i da yawan gaske, amma dai wadda na shahara aka sani da ita, ita ce hidimar sayan saniya da ƙananan dabbobi. To na shahara muna transaction tare da mutane, da mutanen nan da mutanen kudu. To a taƙaice dai shi ne abin da na yi na harkar business, wadda har gobe kuma ni masani ne a wannan harkar ƙananan dabbobi da kuma shanu da duk yadda ya samu. Insha Allahu.
Na'am, abu na gaba shi ne an gan ka ga shi kai mutum ne wanda yake shiga harkar ƙwallon ƙafa. Mene ne ya aka yi ka shiga harkar ƙwallon ƙafa? Mene ne ya burge ka, ko kuma ya aka yi ka shiga harkar ƙwallon ƙafa?
Okay. Na shiga harkar ƙwallon ƙafa kamar yadda na ɗan faɗa a wancan introduction ɗina. Na zo ni zan kan zo unguwarmu sai in ga ƙannena suna buga, dama na taso ni mai supporting ɗin wani club ne a garin Azare, wato Nati Jet. To kullum za mu je mu kalla, za mu kalla, mu kalli coaches ɗin, mu kalli ya suke da sauransu, sai nake ta tunanin ya zan yi in taso na taimaka na kawo basira ta kan wannan ɓangaren. Sai na ga kuma akwai hidima, da ƙwallon ba a yin ta da ƙananan yara. Sai muka ce to bari mu zo mu iya koyarwa yara ya ake da knowledge ɗin waɗancan Turawa. To wannan Turawa muka ga cewar ai zai iya yiwuwa wannan abun da Turawa suke kwatantawa, ka zo ka tara mutane, ka yi training da su, ka yi structure, ka yi management, ka yi komi yadda Bature yake yi. To a nan na samu ƙannena muka haɗu tare da su da 'yan unguwarmu, tun ana yin ƙwallon ɓangaren unguwanni, sai na ce bari na fara expansion ɗin abun. Na je wasu unguwanni neman 'yan ƙwallo, ya za a yi a kawo 'yan ƙwallo. To sai muka taso nan mu zo mu haɗu tare da yayu da ƙanne, mu samu shawarwari a gurin wasu, a haɗu a yi training. Muka nemi yadda za mu yi mu ringa yin training, muka samu facility, saboda kowa dai ya san yanayi yanda ake ciki. A hakan zan fata, dama ni na taso mai buge-buge ne. In na samo kuɗi na in zo in sayi kayan ƙwallon, na zo in tara yara na haɗa su mai hidima. Wani ya ji ciwo, tun ma ana ƙananan ma bai fi ka kashe ₦30, 40 ba, ₦50, ₦100, a hakan mu zo mu yi, tunda abin da nake sha'awa ne. So wannan abun ya na duba na gani ne akwai yiwuwar a iya samun ci gaba a tattare da wannan abun kamar yadda Turawa, tunda su ma mutane ne, suka ci gaba. To wannan abun ne ya bani sha'awa, na ce bari in canja wani tunanin mutane a kayin yadda ake ɗaukan ƙwallo. To abin da ya fara bani sha'awa na shiga na hidimar ƙwallo kenan.
Na'am. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Coach, a gaba abu na gaba, tunda har ka taɓo mana harkar ƙwallon ƙafan nan, sannan mutane da yawa suna cewa kana salwantar da kuɗaɗenka a hidimar ƙwallon ƙafa, kama da kuma yi wa players ɗinka hidima da kuɗinsu, kama da hidima ta rayuwarsu da sauransu. Shin mene ne ya ja ra'ayinka na yi wa players ɗinka yin wannan hidima da kuɗinka, duba da yadda mutane suke da son kuɗi a duniya?
Ok, to alhamdulillah, dama ni tun da in taso ina da wani abu a rayuwata, dama ni mai buge-buge ne, in je in nemi nawa na kayina na halak ɗina. To gaskiya ba ina zuga kaina ba, dama ni bani da rowa ko da a hidimar wadda ma hidimar ƙwallo da su, in ka same su za su faɗa maka irin halayena. In dai ina da shi na ga mutum akwai abin da zan iya yi in taimake shi. To shi ɗan adam kowa da yanda ya shi, kowa da yadda Allah ya saka gurin da zai kai kuɗinsa. Saboda wanda baya ra'ayin ƙwallo sai ya ga a banza ake kashe kuɗin, ba a banza ba ne. Wani ba za ka samu damar taimakonsa ba sai Allah ya haɗa ku da shi ta wannan hanya. Ni abin da na sani, duk wanda ka yi kai abinka tsakaninka da Allah ka taimaki mutum, Allah zai taimake ka. So nakan haɗu da 'yan ƙwallo, ba komai nake ma 'yan ƙwallon ba, tambayan su nake yi, na zauna da su, me kake yi a rayuwa ko me kake so ka yi, sana'a nake so na yi kaza. Ina iya taimakon 'yan ƙwallo ne abu uku. Dama ina da dokoki ma a game da tsarin ƙwallo na. Na farko za mu tambaye ka, akwai abu uku ne ma dokar team ɗina. An yadda ka je ka yi sana'a, an yadda ka je makaranta, an yadda ka je uzuri mai ƙarfi. In baka da sana'a, ba komai nake yi ba, kawai in baka da sana'a ne. Idan ina da hanyar ta sai in taimake ka. Ina ganin na taimaki al'umma, na taimaki society, na taimaki ƙasata ma. Saboda na nema wa wani abin yi, shi ma idan ya tashi. To ina ganin da kowa yana irin halin nawa, kana da dama ka nema wa wani, to da za mu tashi a rayuwa gaba ɗaya babu ma nakasasshe a cikinmu. Saboda kowa zai iya taimako. So dalilin da yasa nake taimakawa kenan, shi yasa nake ɗaukan kuɗina in saka.
In taimaka, in kana da problem ne in maka, in baka da shi shikenan, saboda na san cewar hakan Allah yake dubawa yake ƙara buɗa min a hanyoyina.
Na'am. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Da farko da fatan 'yan uwa masu kallon mu kun ji dalilai masu amfani da coach ya faɗa. Kowa yana son kuɗinsa a rayuwa, shi dai burinsa shine mutum ne wanda yake iya taimakon mutum akan sana'arsa. Coach, abu na gaba shine mutane za su zo su ce ana coach BBC, coach, coach. Ko ni mai maganan nan na jima da sanin ka, aƙalla ka kai shekara nawa kana harkar ƙwallon ƙafa da aikin horarwa na ƙwallon ƙafa?
To, za mu ɗauke shi tun old days. Ni na fara yin coaching ɗina lokacin it was 1998 sanda na fara, har na kai na iya ɗaukan yara ana yin under 10 da ake competition na Pascal da yake ɗorawa, da kuma haka na unguwanni in tattara yara. Lokacin ƙannen nawa suna primary school, wasu suna secondary school da abokanansu. In zagaya in neme in ce su kikkira abokanansu in suna da ra'ayi su zo mu haɗu muyi. In kuma mutum yana da club ɗin shi ne a gurin, tun ma ba a yi na ƙananan yara, sai in tashi ni in je in samu club ɗinsa mu tattauna da su. Dan na fara irin wannan hidimar tun siyan ƙwallo. Akwai ƙwallon da ake ce mata mini, akwai wadda ake ce mata wambuli. Tun a kaiwa 'yan ƙwallo na fara wannan, in je in ba mutum wambuli ya yarda ya bani yaron su, su zo kuma yaron na je na gabatar da kaina a gurin iyayensa, ni ne wane ɗan gidan wane, ina so za mu yi hidima da ɗanku in kun aminta. So su bani wannan damar sai mu zo mu fara. So mukan yi hidima da yara, na yi da mutane daban daban wadda ba za su ƙirgu ba. Kuma dai har a gobe ni ina yin ta kuma cikin rufin asiri, shine godiya ta a Ubangiji.
Amma kamar a taƙaice mutane sun ji ka fara harkar ƙwallon ƙafa a 98. Shin coach, shekara nawa kenan, duba da lissafi na wahalar da mutane?
Okay, so idan ka ɗauka 2008 ma shekara 10, shekara 25. Shekara 25.
Kana harkar ƙwallon ƙafa.
Ina harkar ball, yes.
Na'am. So coach, duba da ka ce shekara 25 tun 98, duba da 'yan bana bakwai sun taso ne kawai sun ga yadda ake ƙwallon. So ba su san wane gwagwarmaya ka samu ka sha fama ba. Wane achievement ka samu a harkar ƙwallon ƙafanka da ka fara? Duba da ka yi coaching, dole akwai achievement.
Eh, exactly. In ana maganar achievement, ni kuwa ni na samu babban achievement.
Na'am.
Saboda na yi coaching ne, wannan yara da nake coaching yanzu, current team ɗina shine three set, set na uku a taƙaice waɗanda suka yi hidimar ƙwallo. Na fara da wasu set wadda yanzu magidanta ne, wasu suna morar arzikina ta yanda na musu hanya, ta hanyoyi wajen ba su jari, wajen ba su sana'a, wajen ba su ilimi da kuma yadda za su tafiyar da rayuwarsu. Wadda a taƙaice wannan first set ɗin nawa suna daga cikin wasunsu ma su ne management ɗin club ɗin nawa, wadda har yanzu suna iya tara kuɗinsu duk ƙarshen wata su kawo su ce ya za a tafiyar in wani ya taso a cikin yaran nan da muke tare da su a nema masa sana'a. To kaga ko a taƙaice ko da ma yanayin wayewa ta ƙwallon yanzu ne muke matsawa saboda a samu 'yan ƙwallon su dinga tafiya wasu gurare. Ko da wadda suka zauna ba su tafi ba dai mun yi ƙoƙarin nema musu sana'a barkatai ne, ba ma ƙwaya ɗaya ba, kuma har ya kai contribution yanzu suna iya tara kuɗi su kawo mu sayi mashin, mu iya duba wani wanda yake da ƙaramar sana'a mu ƙara masa jari mu bunƙasa ya taimaki kansa, ya taimaki iyayensa, ya taimaki duk al'umma kuma. So wannan is a very big achievement, shi nake gani a matsayin achievement ma, but not matter of ma trophy da club yake ci, wannan kan na ci.
Kaman ko kofi nawa ka ci kenan?
To.
Masu sauraro za su zo su ji as a coach you have to tell us wane kofi ka ci.
Eh, kofi. To, exactly. So Na fara buga ƙwallo as under 13 ne. Under 13 wasan da ake buga na Pascal na ci guda uku. Ya yi promoting ɗinmu zuwa under 15, na ci guda biyu. Ya yi promoting ɗinmu zuwa under 17, na ci. Muka zo lokacin da muka zama promoted to under 20, mun ci competition wadda muka ci shi a comprehensive, wato unguwar su wannan press secretary kenan. So nan ma shine last trophy da muka yi ne. So under 20 lokacin da aka zo aka fara saka mu a stadium, first achievement ɗinmu shine lokacin da aka fara ba mu chance muka je muka yi display a stadium, ba mu tsaya ba sai da muka je har semi final a wasa a shekarar farko. Shekara ta biyu aka ba mu chance muka sake zuwa wani competition wadda muka yi shi na ƙaura most of recent, shi ma semi final.
Muka sake zuwa muka samu opportunity a wasa a Misau, shi ma muka je mu semi final a wannan Misau ɗin. So ina proud da wannan tunda shine matakai na farko. Babu club single handed a garin Azare a nan dai da muke wanda ya fara samun kansa a under 20 ya samu opportunity ya shiga ya taka rawa irin yadda level ɗin da club ɗina ya taka rawa. So ita kuma dama nasara ta Allah ne. Kuma so wannan abin ya bani ma ƙarfin gwiwa, menene matsalata, meye ya kamata na ƙara yi, meye zan yi, so that at least sai in ga yadda me zan iya yi don in taimaka a al'umma.
Na'am. Abu na gaba shine, menene burinka yanzu na gaba a hidimar ƙwallon ƙafa?
To, Burina a hidimar ƙwallon ƙafa ya kusa cika.
Menene burinka?
Na farko ya cika saboda sakamakon babban abin da nake so shine mutane su karɓi transfer player trading ɗin nan daga wannan club ɗin ya zama understandable, kuma a samu jajirtattu a zo a kafa ƙungiya wadda za ta kai ci gaba da ƙwallon ƙafa, especially ni organizing secretary ne na ƙungiyar Grafka, Katagum Grassroots Coaches Association. So ƙungiyar ta jajirtattu wadda za su yi sacrificing ɗin arzikinsu, lokacinsu da iliminsu gaba ɗaya don a ciyar da ƙwallo gaba. So wannan abun shine burina na farko kuma ya faru, kuma an zo ana iya transfer in between, na siyar in saya, in ba da loan ba tare da yaƙi ba, ba tare da tashin hankali ba. Saboda a transfer na samu tashin hankali da yawa, ƙalubale na gaggansu. Da in za a yi tashin hankali ne, amma saboda wannan ƙungiyar da ta zo ta abin a sauƙaƙe ne. Ni a irin transfer ma yanzu ni master ne, ba ta ma ɗaga min hankali, in tashi zan yi ta kawai. Policies ɗina ina da su da strategies ɗina. Saboda one of my, ni ina da scouters within Azare, babu gurin da bani da scouter. Hatta kai level ɗin ma ni yanzu da ba ma na bin players one on one, sai an je an yi personal terms, an yi komi tukunna kawai sai na shiga deal ɗin a ƙarshe. So wannan abin na samu. So next abin da nake buƙata shine ya za a yi mu nema wa mutanen ci gaba, su waɗannan yara ɗin. So ina kira ga iyaye mu ɗauki ƙwallon a matsayin sana'a. Plans ɗin shine yanzu ya za a yi targeting ɗin fara neman connection yanda za mu ringa ɗaukan yaran namu mu kai su wani guri don ciyar da su gaba. Wadda in Allah ya yarda, insha Allahu silli mun riga mun yi da taimakon Grafka da taimakon chairman na Grafka, mun kusa zuwa kan wannan level ɗin da kuma taimakon wasu daga cikin stakeholders. So burina na biyu shi ma ya cika saboda ake samun cohesive relationship tsakanin FA da ita ƙungiyar mu ta Grafka ɗin da kuma su other stakeholders. Don as of recent mun yi wani zama a Katagum Local Government da FA da stakeholders da komi. Very fruity, haka muka tashi kowa ya fahimci kowa. So wannan ma yana cikin abin da ba zan manta ba insha Allahu a rayuwata.
Na'am. Coach, duba da komai a rayuwa akwai ƙalubale masu yawa.
Haka.
Shin a ƙwallon ƙafanka wane irin ƙalubale ka fuskanta wanda ba za ka taɓa mantawa da su ba, challenge ɗin da ka fuskanta, duba kama daga sayan ɗan ƙwallo, yadda za a yi misunderstanding ɗin ka yi cinikin, kai ka fara cinikin ɗan ƙwallo, a ji ka sayi wani ɗan ƙwallo. Wane irin ƙalubale mutane ya suka fuskanci wannan abun a idonsu?
So ƙalubale na farko ma da ya ban mamaki shine ka san da in ka ce za ka sayi ɗan ƙwallo, farko iyaye za su ce maka akuya ne ko kaza ce, ɗan nawa za a je a siyar mun? Na farko kenan. Na biyu, iya taimako da abin da yake ɗan taimako na a wannan ƙalubalen shine background ɗina. Because duk gun da na je ina faɗan ni waye, ɗan gidan waye, jikan waye, wa ɗan uwan waye, daga ina nake, wannan abin yana taimako na. Zan yi ƙoƙarin haka. To amma ba ma bayan na gama da layin iyaye, layin su club ɗin su fahimce ka kawai in ka baka ɗauka ɗan ƙwallon su ai sace shi kawai za ka yi. Babu maganar wannan ɗan ƙwallon. Na samu kai one of wadda in samu the worst part na fi shan wahala, akwai yaro Khalilu da na taɓa ɗaukan shi daga rival team ɗina FC Anema, shine the worst wadda na fi shan wahala because an je level ɗin da Khalilu zai yi sahun sallah ma ba sa shiga su yi sallah tare da shi. Sai da in kai a rayuwa lokacin when I was in secondary school demonstration, ina da mashin. Khalilu was in nursery school, in ya tashi a makaranta sai na ɗauke shi a bayan mashin ɗina, yana guri on and on. In tafi da shi gidana, gidanmu. Ko ina ya zama min abin yawo saboda abokanansa kowa ya guje shi. To na samu ɗaurin gindin mamansa da kuma backing na mahaifinsa da kuma soyayya tsakanina da shi. Har muka ɗauki wannan period ɗin na wajen wata 3 har abin ya zo ya wuce. So ban taɓa ganin transfer wadda ta bani wahala ta tashin hankali. Da a kwana nake ina tunanin in na rabu da Khalilu washe gari ya zan yi in je in gan shi sakamakon a unguwar da yake. So na Khalilu is one of gaskiya shine wadda ba zan manta ba. Akwai ƙalubale amma na Khalilu is one of.
Na'am. Coach, Tun kamar yadda kai magana na kalli ƙalubale, kamun mu ɗan matsa zuwa gaba. Akwai wani ɗan ƙwallo da kai a dai a sama saman nan kai ta requesting ka siye shi, abu ya gagara, wanda ka sha wahalan signing ɗinsa?
Wadda ba, okay, to abin da zan tambaye ka, wadda na neme shi ban samu ba?
Na'am.
Ko kuma a'a, na samu?
Wanda ka sha wahala, ma'ana duba experience ɗinka da ka faɗa da jimawanka a harkar ƙwallo. Duk wani method da kake da shi, ka yi wannan amfani da method ɗin, amma kuma baka iya kawo wa ɗan ƙwallon ba.
Duk irin Okay.
Eh.
Gaskiya babu.
Baka taɓa fuskanta ba kenan.
Eh, ban Abin da yake faruwa shine with wannan ƙungiya da muke da shi, ka gane? Ta sauƙaƙa mana. A baya ne ake shan irin wannan wahala. But amma kowane ɗan ƙwallon da na nema, in dai na neme shi to the level ɗin da ya kamata na ɗauke shi, ina ɗauka. Because nakan iya sacrificing komi don na ɗauki wannan abun. So ba a samu wanda dai na nema ba, sai dai ina ɗan nema, misali in na ga ƙalubale kuma bani da lokacin da zan iya committing kaina, sai na haƙura, amma babu wani.
Okay. Coach, duba da mutane sukan misunderstanding ɗinka, duba da kowa akwai individual differences. Wasu sukan ɗauka yadda kake coaching ɗinka kaman Guardiola, wanda shine yanzu father of the coaches. Kaman wane irin abu ne yake yafi sa ka fushi idan ana harkar ƙwallon ƙafa, wanda za ka ga kana shouting ana ko kana horarwa, kana kan layi?
Okay. Wannan tambayar da ka min ita na fi jin daɗi. Kamar a lokacin da zan yi shimfiɗar maganganuna, na yi magana akan policy ɗin. Ai Pep Guardiola ya zo ya ɗauka kan policy ne na wasu mutane. Ya ɗauki policies ne na mutum biyu. Akwai former Barcelona coach Johan Cruyff, ɗan Holland ne. Shi ya taimaki Barcelona lokacin da suke da financial constant 90s ne lokacin. Ya taimake su Johan Cruyff, shi ya musu wannan feeder team ɗin La Masia. Program ɗin da shi da wani former Arsenal coach Arsene Wenger su suke yi. Integration, educating and then promoting. Ku tsamo, ku ba da ilimi, kuma ku yi promoting, ku mai da abin da ake ganin shi ba komai ba ne with policies, sai ku mai da shi wani abu. So wannan abun Pep Guardiola ya ɗauka, yake da philosophy da yadda zai koya maka abu har ka taso ka kai wannan level ɗin. Shi yasa ko ina ya je, in dai da material ɗin ya haɗa, zai kawo knowledge ɗinsa, sai ya tafi da shi, sai kuma ya samu achievement, ko da zai ɗauki lokaci, but amma dai ya san at the end zai yielding result mai kyau. To one thing da yake ɓata, da yake fin saka ni wannan shouting da ihu a cikin, da yake saka ni ihu da shouting a kayin wannan abun shine mu dama players, su dama players normally ka tara su kamar kana kiwo ne. So idan kana kiwon abu, kana faɗa mishi ko kana koya ma abu abin da zai yi, rashin bin instruction ko mutum ya ƙi yin abin da shi ka faɗa masa a filin training, ka ce idan ya zo ya yi shi a filin match, ya practical na abin, ka iya gane abin ya yake. So ƙin yin wannan abin ai babbar matsala ne. To wannan abin ne kai a matsayinka na coach za ka yi tunani, da fa yaron nan ya aikata kaza, da fa mun samu result kaza, da fa yaron nan ya yi kaza, da kaza bata faru ba. Abun kuma da yaron zai iya kuma jikinsa zai iya. To amma saɓanin fahimtar ɗan ƙwallo sai ya ƙi yi. To wannan abin, in ya ƙi yin wannan abun, to shine babban ni abin da yake ɓata min rai. Saboda mun yi training da kai, mun tashi, na ce kai kaza, ka ce a'a, ka je ka yi naka daban, ban samu result ɗin da nake nema ba. To ashe training ɗin ba shi da amfani. So wannan abin ne yake saka ni ɓacin rai. Ne ta faɗa. In kai abin da na ce sai kuma ba a samu result mai kyau ba, na san fault ɗina ne, in an ji training zan gyara. Ka yi effort ɗinka, akwai luck a ƙwallo, sai ba mu samu luck ba, mun san mun yi, sai mu jira mu ma namu luck ɗin. To amma abin da muka zo da pattern ɗinmu da yadda muke so tactics ɗin ya bi da tactical decisions ɗin da muka kai, kuma ka ƙi yin su. So wannan abin shi ne yake ɓata min rai. So duk yaron da kaga mun yi faɗa da shi ko a filin training, ai filin training na ya fi tashin hankali a kayan filin match. Why? Because training ɗin na yarda da policies ɗin, kamar yadda kai magana Pep Guardiola, ka je ka ɗan kalli yadda training ɗin shi yake. Baya barin room of error. Ba zai ba da ƙofa wadda kuskure zai shiga ba, saboda ita ƙwallo ba ta son kuskure. Kullum mai kyau, mai kyau, mai kyau, haka ake so. So ka ji dalilin.
Kamar a daidai wannan lokaci sai dai mutane sukan so su ce me yasa ba za ka iya shiru ba, kai shiru Misali, dole maganan nan kai ba ka son kuskure kenan, kaga an yi wani kuskure sai ka yi magana.
Ba ni ne ba na son kuskure ba, ƙwallo ce ba ta so. So yanzu kai ne ba ni na buɗe baki na ji maganar coach Pep Guardiola ba. A duniyar ƙwallon ƙafa, in ka ɗauki Messi, is one of the best a generation ɗin nan. Idan during Messi time ɗinsu da Pep Guardiola, in wani coach ne ya sami Messi, baya buƙatar ya coaching ɗinsa again. Amma za ga yana demonstrating, yana magana, yana faɗan philosophy ɗinsa, yana faɗan tactics ɗinsa, sai ya tsuguna ma, wani lokaci ya faɗi ma ba a san ya faɗi ba. Yana yi. To shine role model ɗina. Kai ka faɗa ma, ba ni na faɗa ba. So I have to say it. Me magana na faɗa da baki, na nuna da hannu, na ɓata rai, na dage. Ai duk coachin da ya ce ai mu kwace-kwace dokar mu ma shine ba mu da godiyar Allah a kayan achievement, because kullum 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 muke so winning. Babu club ɗin, duk coachin da ya ce maka yana son losing ko yana son draw, to gaskiya ba ma quality na coach ba ne. Kullum ana son coach ya zama winner. Su kuma ɗan ƙwallo kullum pushing ɗinsa ake, pushing ɗinsa ake, kar ka bashi room saboda ya samu consistency in terms of performance ɗinsa. So shine reason ɗin kawai.
A coach, duba da kai mutum ne wanda aka ga ka fiye son cin daɗi da yawa. Za ka sai wannan, ka ci wannan, ka ci wannan. Wani abu ne ya fi baka jin daɗi? Ga shi a gefen nan da muka zo mun ga ka kawo mana nan nama, nan waye waye. Mene ne ya fi maka daɗi a cikin abinci? Duba da coaching ɗinka, ko mene ne ya sa har kake iya ba wa na Guardiola baya son ƴan ƙwallo masu nauyi.
Haka.
To kai mene ne ka fi so a cikin abinci?
To ni a cikin abinci gaskiya in na faɗa maka favorite ɗina za ka yi ta dariya ne. Don duk abin da muka ci da ku ba favorite ɗina ba ne. Ni ka ɗauka favorite ɗina, ni ɗan adam ne mai son ma babba abinci da na fi so a rayuwata shine ni shinkafa tana cikin abin da na fi so. Idan ka ɗauki shinkafa da miya ni ka bani, ni ka gama da ni. Ba talk less of ma in ka ɗauki shinkafa da miya ka bani, ni ka gama da ni, don zan iya rayuwa da shinkafa da miya. Na biyunta, in ka samu taliya da manja in ka bani, ni ka gama da ni. So suna cikin favorite a cikin abinci. Sai lemo ka bani Coca Cola, ka gama da ni.
Kaman ga ta ma a gefen.
Ga ta ma a gefe na, exactly.
Yes, fine. Bari na ɗan yi waiwaye baya kamun abu na kusan ga ƙarshe. Shine mutane sukan ce me yasa a cikin 'yan ƙwallon da kake nemowa, duba da kamar yadda kake ba ka iya kawowa misali wanda average players, sai dai ka kawo talented wanda suke da ilimi da ƙwaƙwalwa. Eh, me yasa?
Okay. A policyn dama ko cewa aka ce a yi integration, a yi educating yara, a yi promoting ɗinsu.
Na'am.
So babban abin da yake faruwa ake ganin talent nake. Ai mutane ba sa iya identifying ɗin wannan mutumin as a talent. Har sai na kawo shi ake ganin sa as a talent. Because if I may recall, ina so in ɗan yi sharhi akan wani yaro na guda ɗaya. Ina da yaro Shafi'u Biju. Na identifying ɗin shi through Khalilu. Wata ran ya zo ya training a fili na. Da ya zo ya training a fili na, shi wannan Shafi'u Biju, sai na ce kai, wannan yaron yana da ability because is skillful. Yakan iya buga ƙwallo da hagun, yakan iya buga ta da dama. Inda zan samu opportunity, team ɗin yana under 10 ne ma lokacin. Da zan samu opportunity na signing wannan yaron, wannan ina baka labari ne na shekara 9 baya ko shekara 8 baya. So ba a iya sanin cewar ma yana da irin wannan basirar ba. Na yi signing wannan yaron for kuɗi over 14,000 naira because team ɗin shi muka yi magana da su, suka ce mun 14,000. Na ba su jersey na na Barcelona, ina jin ita kaɗai ne jersey na a lokacin, sai na yi competition na Pascal na ci jersey. Na ɗauka jersey na ba su. Da na ba su jersey, suka ce sun ɗauka jersey a kan kuɗi ₦8,000. Sai in cikata musu kuɗi ₦12,000. In cikata musu kuɗi ₦4,000, sorry. Suka siyar mun yaron nan akan ₦12,000, haka na biya su. Daga baya lokacin mutane suna ganin me waye ma shi, me ya iya, waye ma kaza, me zai iya yi ma wannan yaron, shi me ma ya iya wannan yaron, kaza kaza kaza. Na ce dai yana da skills. To sai gashi dai yanzu maganar da nake maka is one of the best among best number huɗu da suke cikin garin Azare. So wasu ma ba su san cewa ba. So ba talent nake siya ba. Idan na siye ka ma dama abilities kawai nake duba, kana da skills ɗin. Ya za a yi na baka knowledge ɗin saboda ka taso ka shiga cikin system ɗinmu. So ba a iya identifying ɗinka ma dama, ni da na yi identifying ɗinka a matsayin kai talent ɗin ne. So ai na fi because bana ka kula ko a transfer ɗin nan, duk wanda na je na ce ina son shi. So price ɗin yakan canja. One, sa idon yakan zama ko da ma mutane ba su yi tunani ba.
Yanzu na yi identifying wani yaro defender da na siya daga team ne. Mun buga match da team din a Metro, 6-1 muka sha team din. Muna shan su 6, but amma I look one of their defender, na ce wannan yana da skills, because assume that babu shi za mu sha su ƙwallo 10, ya yi saving wannan balabala. So at the end ba a taɓa sai an yi surprising yadda ne beat. Na siya yaron nan almost 15,000 naira haka na siye shi, wadda mutane in ka zo kai tallansa a other coaches a ₦5,000 ma ba su siye shi ba lokacin, sai su ko a'a bai kai ba, ko su ce ai yayi tsada a wannan matakin da sauransu. Muka zo muka nema tare da wani club, Almeria. So dai at the end mu Allah ya taimaka, Allah ko ya bamu nasara, muka ɗauka shi wannan yaron. So yaran da nake ɗauka da sauran kuma waɗannan DNA ne wadda ka gan su suna ƙananan yara, ba a yarda. Ai ƙwallon ta taso da ko Kalilu da na maka maganansa, ai ni ina amfani da ƙananan yara a ƙwallo. Ai lokacin shekarun baya ai kowa baya amfani da ƙananan yara ne, sai iya ni kaɗai za a ce team ɗin yara ne. Amma na san ƙwallon za ta koma ta yara. Yanzu ta dawo ta yara kuma yara ake siya. So wannan dalilin kenan.
Okay. Coach, duba da mun ce abincin da ka fi so, menene ya fi saurin ɓata maka rai a rayuwarka da kuma rayuwar ƙwallon ƙafa da kake coaching, wanda ana yin abun za ka ji ranka ya ɓaci?
So gaskiya ni babban abin da yake ɓata min rai a hidimar ƙwallon ƙafa shine idan na ji wani mutum ana so a kawo ci gaba da ya shafi ƙwallon ƙafa, ba ka son kai ba da contribution a kai, gaskiya raina yana ɓaci, raina yana ɓaci. Dan as of recent, ni kullum ya za a yi football ta ci gaba, wallahi ko da ba ta club ɗina ba, shine burina. Saboda ko da shekaran jiya na taɓa magana da sarkin yaƙi stadium, shekaran jiya muke magana da shi, nake cewa ƙalubalen mu shine 'yan siyasar mu da masu kuɗin garin mu da ba za su ka iya taimakawa club ya taso har mu kai level wani. So mun tattauna da sarkin yaƙi, ya ce haka ne. Na ce sai dai idan wadda suke jikinsu, idan mun je mun ce a taimaka mana da abun, in an kai mu gurin ɗan siyasa sai a ɗauki 50,000 a baka ko 30,000 a baka jersey. Ai mun wuce wannan jersey. Tun yaushe muke siyan jersey? Ai mun daɗe da siyan jersey, amma ba a ake wannan. Yanzu ka ɗauka misali, akwai club a cikin garin Azare, Kufka za ta tafi league yanzu haka, currently league za ta tafi, amma an bar wannan Kufkan sai dai wai management ɗinta da masoyanta da suke gari, babu wani babba, ban dai sani ba gaskiya, ba a ma yi ba. Manyan 'yan siyasa ya kamata a ce, dan is a challenge to us. Na je ni Bauchi ana yin league lokacin Misau suna league, mun haɗu da mutanen Jigawa State, suka ce 3 million aka ba su daga state government. Manyan 'yan siyasar su, akwai senator, akwai reps, wani ya ba su 1 million, wani 2 million. Akwai well wishers wanda suke da kuɗi a cikin gari in ka taimaka. Amma kullum an ɗauke mu ƙwallo kawai aikin banza. In kai maganar ƙwallo sai a ce maka 20,000 ne ko ka ba su jersey da ƙwallo. So it's one of the reason ma ya saka ni dai in ɗauki kaina in kai kaina club ɗina a matsayin ɗan siyasa ya taimaka min, ni ban taɓa yi ba. Why? Because ɓacin rai ne. So shi yasa zan yi fighting da aljihuna na je ne. So yanzu Kufka za su je su league, ya kai a taimaka, duk wanda yake da abin hannunsa ya taimaka ya kai su je su level ɗin. Is one of the reason ni bari ka ji ɓangaren taimako na. Kufka sun yi inquiry na ɗan ƙwallo na biyu, suka tambaye ni verbally, suka tambaye ni letter, suka bani takarda, suka ce in ba su shi, suna so zai buga musu league. A take na ba su amsa, na ce musu ni ina gudunmawa ta, bana buƙatar a biya ni ko ₦10 a matsayin charge, ya je shi, zan kuma ba da iya nawa contributions. Kuma ya je. So misali da duk gari kowa can help, in baka da ɗan ƙwallo taimaka musu da contribution, in baka da kaza, su ma a matsayin su na manya su zo a samu wannan unity ɗin. So ina ganin da kanmu ma za mu iya taimakon club ɗin, da kanmu za mu iya taimakon kuma ƙwallon. So gaskiyar magana ina kira ma especially wannan, zan so ku da kuke hidima na jarida, ku 'yan jarida, ku ringa kira in kun samu opportunity gun da za ku saka masu arzikin mu, 'yan siyasar mu, da Allah da Annabi su shigo cikin hidimar su taimaka. In mutum ya ɗan yi hoɓɓasa sai a raka shi. Yanzu expenses kawai in ka ji na Kufkan nan za ka kama baki. Ba kuma na yi tunani maybe loading yana kan mutum ɗaya ne ko biyu ko kuma mutanensu. Masu arziki nawa muke da su? Masarauta nawa? Ma'aikata nawa? Manyan mutane nawa? Masu kuɗi nawa? Amma ba su zo su taimaka ba, sai gaba a ce ba a ci gaba ta ƙwallo. To ta yaya za a ci gaba tunda ba a taimaka ka ɗan motsa ba a motsa maka ba? So ni kirana kenan.
Abu na ƙarshe shine masu sauraro za su zo su ji akwai wani saƙon da za ka isarwa kama da wasu players ɗinka, coaches ɗin da kuka yi mu'amala da su da sauran mutane, abu ne fatan alheri ne ko wani abu shine abu na ƙarshe.
Akwai saƙo, akwai kuma thanksgiving.
Thanksgiving ɗin shine tunda in taso nake wannan gwagwarmaya, ina samun mutane individuals wanda suke taimaka min a harkar abu. So amma ka san ni taimakon ba ina maka labarin taimako mutum ya bani kuɗi ba dama ko ya taimaka min da kaza, ba shi bane. Akwai mutanen da ba zan manta da su ba. A life one, chairman na Grafka, because at my own level na taso tun a farko nakan je ne seeking advice a gurin shi. In tambaye shi abin da nake so na yi, ya bani iya shawara. So muna mu'amala da shi mai kyau. Ya bani shawara na ɗauka, wadda na ɗauka na je na aiwatar da wasu abubuwa. Then nakan yi hidima da director of football ɗina Mustapha, na faɗa mishi ga policies, ko mun raina zai ɓaci, in ya san gaskiya yakan faɗa min, ko in yadda ko kar na yadda dai shi ya faɗa. So da wadda muke coaching yanzu da shi shine Coach Fase. Mutane sun yi tunanin kawai daga zuwan Fase za mu samu problem da shi. So Allah ya saka shi mai fahimta ne, ya fahimci me muke so, me muke tafiyar da, ba mu taɓa samun problem da shi ba. Zan kira kuma ga sauran coaches, da Allah da Annabi mu dage, mu jajirce, hanyar tafiyar hanyar ta kusa ɓullewa, mu dage mu daure saboda ƙwallon. Kada mu ce mun shigo ƙwallo ne don mu samu kuɗinta. Mu zo ne mun so mu saka ilimin mu, lafiyar mu, kuɗin mu. Ba kowa yake da kuɗi ba, to sai ka saka abin da kake da shi. Su kuma masu kuɗin mu, da Allah da Annabi a taimaka inda hali. Kowa aka taimake shi. Ku duba irin yadda Gombe, ga example Doma ɗin nan, wanda baya hidimar ƙwallo ne ya taimaki ɗan uwansa da kuɗi, yanzu gashi nan suna buga Premier League sun wuce. To in kana da ɗan uwa yana hidimar shi layinsa kenan, taimaka masa a layin. In kana da aboki, taimaka masa. Kana da ɗan unguwarku, taimaka masa. Ɗan garinku, taimaka masa. So shine. Sai kuma kira ga stakeholders, da Allah da Annabi su ƙara dagewa da jajircewa, a ba da haɗin kai ma guri guda biyu: a ba ma FA haɗin kai, a ba ma Grafka haɗin kai. Grafka ta ba ma stakeholders haɗin kai, ta ba ma FA haɗin kai, so sai aikin ƙwallon ya tafi. Su kuma 'yan ƙwallo, ku yi, muna roƙon ku ku jajirce, the little da kake da shi kai sacrifice ka saka a harkar. In Allah ya yarda wannan abubuwan da sauransu. So kira na dai, ina wa kowane coach fatan alkhairi, ina yi wa kowane players fatan alkhairi. So alhamdulillah, na gode.